Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa, kashi na 86. Wanda marubuciya Ummu Mu'azzam ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube. Mai suna Real Abba Effects don nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Washe gari kamar yadda suka shanɗarta awanni 44 da 'yan mintoci. Misalin ƙarfe 10 na safe likitoci suka yi da'ira a kanta. Babba daga cikinsu wanda kuma shine ainihin wanda ya mata aikin shi ya warware mata idon. Bayan sassauta haske tare da sauya launin haske zuwa marar kaifi, cike da fatan nasara likitan ya umarci Falmata da ta buɗe idanunta. Babu karsashi ta fara ware idanunta da suka mata wani irin nauyi. Hasken da ta ji kamar ya ciki idon shi ya sa ta saurin rintse idanun. Ta kai tafuka hannuwanta biyu ta rufe fuskarta. Cikin sauri likitar da ke gefenta ta sauke hannuwan nata, rarrashi da kalaman ƙarfafawa suka shiga yi mata cikin kwantar da murya. Suna umartar ta da ta buɗe idonta za ta ga duniya. Sannan hankali ta ware idanun nata da suke rawa kaɗan-kaɗan, baƙon yanayi ne ya ziyarci ƙwaƙwalwa zuwa gangar jikinta. Lokacin da raunanan jijiyoyin idonta suka fara ɗaukan jirkintattun hotuna suna aikawa da shi zuwa cikin ƙwaƙwalwarta sauri. Wajen ya ɗauki shiru, likitoci suna ƙure ganin su a kanta da take gwale idon cike da burin son samun ƙarfin ganin ta tare da son fahimtar abubuwan da take iya ganin hotunansu sosai. Shin wannan shine hasken duniyar, haka kuma siffofin mutane yake a zahiri? A sama ta tsinto muryoyinsu lokacin da suka ci gaba da yi mata magana. Dishi-dishi take iya ganin kusantowar motsin wani abu kafin ta tsinkayi muryar likitan yana tambayar ta ko ta na iya ganin alamun motsin shi. Bata amsa ba illa kanta da ta gyaɗa. Hannu ya kai yana ɗaukar wani baƙin tabarau mai haɗe da 'yar na'ura na musamman wanda cikin awanni 40 aka yi shi domin Falmata. Ya sanya mata a fuska tare da daidaita shi ya miƙe tsaye da murmushi a fuskarsa cike da burin nasara. Ya tambaye ta ko tana ganin shi. Zuba masa ido ta yi tana iya ganin shatinsa fiye da ɗazu. Siffarsa ta mutum ta bayyana duk da ba tarwai take iya ganin shi ba. A hankali ta juya ƙwayar idanunta zuwa kan komai da yake sarari wajen daki-daki. Take ƙure musu ido duk da ba sosai take ganin abubuwa ba, domin fahimtar su take yi ba kuma fahimtar su take yi ba. A hankali likitocin suka dare tare da ba da hanya ga Yusuf da Mama, da babban likitan ya yi umarni su shigo. A hannunsa yana riƙe da Mama suka shigo kamar koyaushe, takun Mama ya fara isa ga dodon kunnenta, don haka take ware idanu cike da buri, burin da a da ta ɗauka ta haƙura da shi. ‘Yar ƙaramar halitta da ke kusanto ta ta ɗora wa idanu, ko ba faɗa mata ba cewa ta taɓa ganin wata halitta da idanunta ba, ta san wannan ita ce Mama. Mama ta kira sunanta daidai da ƙarasowarta gabanta. Hannuwanta biyu ta sanya ya ta ɗago Mama da wani irin yanayi, ta matso da fuskar Mama dab da nata bayan ta ɗaura ta kan cinyarta. Ƙware mata kallo take yi cike da son ganinta fiye da yadda take iya hango ta dusu-dusu a yanzu. Rintsa ido ta ta buɗe a hankali Mama ta kira sunanta. Dariya Mama ta yi tana ɗora 'yan hannuwanta a kan hannun Falmata da take tallafe da kumatunta. Ta ga hasken haƙoran Mama da fuskarta a yanzu ta yadda da cewa ya samu raka.
Irin ganin da take yi dusu-dusu shine ganinta da hakikance kowane ɗan adam yana yi. Irin haske marar ƙarfi da take gani shi ta aminta da cewa shi ne hasken duniya, ita kuwa mai za ta yi da ya wuce godiya ga Allah da ya nufe ta da samun waraka. Rungume mama ta yi fan kalmar alhamdulillah babu ƙaƙƙautawa. Nan likitoci suka ɗau tafi da suke wajen suka ɗau tafi cike da bayyana farin cikin su na samun nasara kan aiki. Yusuf wanda farin cikinsa ba zai misaltu ba ya tako zuwa gaban gadon Falmata. Fatima ya kira sunanta da amar muryar da take cike da shauƙi da zumuɗi. Cike da kwaɗayin son ganin fuskar wannan ma'abocin alheri gare ta ta ɗago kai. Ta ɗaga fuskar mama da take son gani tamkar mai son haddace kamanninta a ɗan tsakanin lokaci. Dariya haƙoransa ta fara yin karo da su kafin hasken farar fuskarsa irin na mama da ta fahimci ba su kai sauran mutanen wajen haske ba ta bayyanar mata. Kafe shi ta da ido tana burin ganin kamanninsa ko da kuwa a ce shi ne abu na ƙarshe da za ta iya samun nasarar gani kafin hasken da ta samu ya koma duhu. Da har yanzu ta kasa ta gaza yadda a zahiri ne ba mafarki take ba cewa idanunta suna ganin duniyar da ta rayu tsawon lokaci a cikinta. Irin riƙon da ta yi wa fuskar mama shi ta masa sai ta hannunta a kan sajen fuskarta ta tallafo fuskar tana kallon sa da irin ganin da ya sawwaƙa a gare ta. Dariya Yusuf ɗin ya ci gaba da yi haƙoransa ganin yadda ta riƙe masa fuska ƙamƙam kamar wanda zai ƙwace ya gudu ko kuwa ya ɓace mata. Da yar dariya mai tafe da aman da ke bayyana tsantsar farin cikinta ta kai goshinta ta haɗa da nashi. Tsinin hancinsu na gogar na juna. Baban mama na gode, na gode. Ya ce Fatima ki gode wa Allah da ya baki lafiya, ni ma shi nake godewa da ya nufa aka cimma nasarar aiki. Zama ya daga gefenta a bakin gadon mama tana tsakiyar su, ya sanya hannun shi ya kewaya su da shi, ya rungumo su jikin shi yana jin matsanancin farin ciki na zagaye ruhinsa, tamkar a ire-iren shuɗaɗɗun lokutan da suka wuce cikin rayuwarta da ya kaka. Sautinta ya bujiro cikin tunaninta tamkar a lokacin ta furta mata. Falmata, ina ji a jikina wata rana za ki warke, za ki gani kamar yadda nake ganin ki. Hawaye ne masu ɗumi suka silmiyo ta ƙarƙashin gilashin idanunta. Kewa tare da ƙaunar ahalinta suka bijiro mata. A sarari ta furta Allah ya ji kanku baba, mama, ya kaka, Bakura da kuma bana. Amin Yusufa ya amsa mata. Cike da tarin sababbin dokoki da sharaɗin ziyartar likita a duk bayan mako guda na tsawon watanni 2 suka samu sallama daga asibitin. Tafiyar ƙafa suka yi zuwa gidansu inda Falmata ta dinga bin titi da ganinta marar ƙarfi. Murna fal cike da zuciyoyinsu ita da Yusuf. Komai ta hango shatinsa sai ta tambaye shi wannan abin menene shi, me sunan shi. Shi kuma babu gajiyawa cikin jin daɗin tambayoyin da take yake ba ta amsa tare da faɗa mata sunayen abubuwan. Ƙofar gidan Musa suka tsaya farin ciki da zukatansu ke ciki ya tumbatsa. So suke su yi ɗaukaninsa da wani. Alhalin babu wani nasu makusanci tare da su, don haka gidan Musa suka yada zango. Musa da Ramlat sun taya ta murna sosai inda a ƙarshe 'yar walima suka shirya musu a nan cikin falonsu. Yana riƙe da hannunta suka shigo gida suna shiga tun kafin su zauna ta ce da shi. Baban mama ta kira Hajja a waya, ka kira Hajja a waya ka faɗa mata na warke, ni ma yanzu ina gani. Yana murmushi ya zaro wayarsa daga aljihunsa ya shiga lalubar layin Hajja. Ya san dole tana neman wani makusanci nata wanda za ta raba farin cikinta da shi.
A can Najeriya kuwa, tsawon satukan da suka biyo baya rayuwar Yakaka ta yi su ne wajen ganin ta ci gaba da ƙoƙarin wanke laifinta daga idanun jama'ar gidan Profesa. Babu inda take zuwa, kullum tana gida, ita ke yin mafiya yawan ayyukan gidan. A hankali Hajja ta fara fahimtar kyawawan ɗabi'un Yakaka na kawaici da gudun tashin hankali. Sannan kuma mai sakakkiyar fuska ce ma'abociyar murmushi, uwa uba yawan ibadar da ya zauna mata. Hakan ya sa ta ƙara sakar mata fuska har takan ɗan ja ta da hira wasu lokutan. A yau ne ma zaune suke suna ‘yar hira Yakaka. Tana taya Hajiya tsinke ganyen zogalen da za ta yi wa Profesa girki da shi. Wayar Hajja da take ajiye a gefe ta ɗau ƙara, da sauri Yakaka ta ɗau wayar ta miƙa mata. Ni Hauwa'u waye ke kira na da wannan sanyin la'asar ɗin? Allah ya sa alheri ne. Daga kiran ta yi daidai ta ƙwanƙwasa ƙofar falon da aka yi. Yakaka ta miƙe da saurinta tana cewa, "Oyoyo Rahima," ta nufi ƙofar. Nan ya mata aka yi sallama, ta ce, "Hajja, ni ce Falmata." Muryar Falmata ta karaɗe kunnen Hajja ta cikin wayar tana mai ɗaukar da maɗaukakin sauti. Yankurawa ta ta miƙe tsaye ɗingis-ɗingis ta nufi ɗakin ta da yake gefe. Lale marhabin da uwar ɗaki na Fatima mutanen Turai. Ta furta haka lokacin da take ƙarasa shigewa ɗakin. Cike da son karya kaka ta san da wacce take waya. Uwar ɗaki na ce da ya ko kuna lafiya, ya babban soja tare da 'yan rigima mama, da fatan an samu nasara wajen neman magani. Ta ce, "Hajja, alhamdulillah, taya ni murna, na warke Hajja, na samu lafiyar idona." Da gaske Fatima? Kai alhamdulillah, na yi murna, na yi murna, Allah abin godiya, kin warke Fatima, buwayi ne Allah gagara misali. Murnar Yakaka ta rikide zuwa fargaba lokacin da idanunta suka sarƙe cikin na Sofi matar yaya dakta. Kallon kallo na dakikoki suka yi wa juna kafin ta sun kayo muryar Dr. Hamza wanda yake tsaye ta bayan Sofi. Malama, kauce ki bada waje mutane su wuce, kin wani son kankama tsaye kina zarewa mutane ido. Da sauri Yakaka ta yi baya tana koma falon ƙarƙashin rakiyar mummunan tsakin da Sofi ta bi ta da shi. Ɗan diri-diri ta yi a falon ga rashin ganin Hajja. Ya sa sumsum ta mafakarta a can ƙarƙashin kafar bene da yake falon, ta samu waje ta zauna kanta duk a dagule. Me ya sake dawo da shi yau kuma har ma da matar shi? Daga inda take tana iya jiyo tashin muryar su da sallamar da Dr. Hamza ya yi. Ba su ko zauna ba Sofi ta fara faɗin. Wannan kuma wace jimammiyar 'yar aikin aka samu haka a gidan nan? Sai tashin ƙarnin man nasu na bleaching take. Dakto dai ita da take yin wanke-wanke ba dai ita ce take yin wanke-wanke ba. Dan ba na jin zan iya riƙe ko cokalin da ta wanke. A kaikaice Dr. Hamza ya dube ta yana samar wa kansa mazauni a kan kujerar falon mai cin mutum guda. Motsa labbansa ya kamar zai ce wani abu, sai kuma ya biris da ita yana zaro wayarsa daga aljihu. Hannun kujerar da ya zauna Sofi ta yi matsuguni ta ɗan ɗosa ne tana ci gaba da cewa, ni kamar ma na san fuskarta a wani waje. A hankali ya ɗago kai yana duban ta da ita ma ta karkato gare shi, fuskar ta ɗauke da wani irin yanayi na tsantsar ɓacin rai. Akan wa kike magana ne, wannan yarinyar mai kama da farar kura? Ta furta hakan lokacin da tunaninta ya gama tuno mata da inda ta taɓa ganin Yakaka a gidan Samu Bebi. Dariya ce ta so kama Dr. Hamza jin an kwatanta Yakaka da farar kura. Ko ina sofinsa ta san wannan gantalalliyar yarinyar, ya tambayi kanshi a zuciya. Oke, ya ce a taƙaice yana mayar da hankalinsa ga fuskar wayar shi. Irin karuwan nan ne masu tsayawa a bakin hanya su. Fitowar Hajja cikin murna ya katse mata zancen da ta ɗauko yi. A'a babban likita, kai ne tafe da ita haka?
Sannu da zuwa, sannu da zuwa, ka sha hanya tun daga birnin tarayya. Da yar fara'a Dr. Hamza yake amsa wa Hajja gaisuwar da take mashi. Hajja ta ɗora ganin ta kan Sofi, wacce ta girgirkita sosai kan kafaɗin Dr. Hamza, ƙirjinta dab da fuskar shi. Fiye da rabin cinyarta na kan jikin shi, kanta ɗage sai shan ƙamshi take. Ko ƙala bata ce wa Hajja ba, Atuwa ce ce ita 'yar aiki da za ta gaisar. Kankan da ido Hajja ta yi, yau ina ganin taɓara mai gida da kukan sarki. Mene haka wannan shaɓatartar da ke kin wani ɗaɗɗane ɗan mutane kin kalmashe shi. Wani Hauwa'u inda ranka ka sha kallo, ikon Allah 'ya'yan zamani. Mu lokacinmu ina muke iya ɗaga ido mu duba miji a gaban mutane. Cike da yar kunya Dr. Hamza ya miƙe bayan ya tura Sofi daga cikin shi ya ce, Rahima ba ta nan kowace, a ɗan sama mana abin da za mu ci, ina tare da yunwa. Rahima ba ta nan likita, ba ta ƙaraso daga makaranta ba. To babu laifi, yanzu kuwa za a samar da abinci, sannunku da hanya. Wani banzan kallo Sofi ta jefa wa Hajja tana bin bayan mijinta cikin ranta, cike da haushin kalaman Hajja. Cikin ranta tana cewa, ji min tsohuwar nan da kini bibi, ko ina ruwanta da ni idan har ta ce za ta shiga harkar da kafin na bar gidan nan sai na watsa mata tarbiyya, sai na nuna mata wace ce. Tsaki Hajja ta saki bayan barin su falon abin haushi. Nama na jan kare, me ake da mace mara kunya da kamun kai, kunya ai ado ce. Murnar labarin da Falmata ta bata na samun warakarta ya taso ya awon gaba da takaicin da Sofi ta bata. Washe gari bayan Dr. Hamza ya shirya, kai tsaye ya nufi yin abin da ya kawo shi garin. Bayan ya je sun gaisa da Farfesa da Sofi, daga bakin mashigar sashen Farfesa ya dakatar da ita daga binsa. Sofi, ki koma ciki, ni fita zan yi sai na dawo. Zumburo baki ta yi cikin salon da ko da yaushe take amfani da shi idan tana gaban shi na ƙoƙarin. Ta nuna mishi ƙuruciyarta da a zahiri ta riga ta yi mata bankwana. A shagwaɓe ta ce, Haba mana Doctor, please zan bi ka mu tafi tare na ga gari. Ka ga fa irin yanayin gidan shiru ba komai. Ya ce, Please Sophie, kar ki ɓata min lokaci a banza. Ai kin san yanayin gidan babu abokin hira, kika dage sai kin biyo ni. Kuma ni wajen aiki zan tafi ba yawo zuwa gari ba. Juyawa ya ƙarasa ga motar shi ya shige ciki, bai ko sake waikowa ta kanta ba. Ya tada motarsa ya tafiyar shi. Jagale ta ya tsaye ranta cike da ƙuna, so take ta san me doctor yake kullawa a garin da yake ta zirga-zirga a tsakanin Maiduguri da Abuja. Cikin wata guda wannan ne zuwansa na uku, ita fa duk wani abu da zai sha gabanta ya yi mata katanga komai ƙanƙantar shi da Dr. Hamza. Yaƙi take yi da koma menene ko aikinsa da ba da tana da ikon bin shi da tare za su dinga zuwa. So take koyaushe ya zama ba shi da uzuri sai nata. A fusace ta juya ciki. Kai tsaye gidan Amne yana ya tadda ta tana karin kumallo da fankaso da miyar gandar kafarsa. Ya gaishe ta cike da ladabi, ta amsa tana mai farin cikin ganin shi. Tambayarsa ta yi ya Safiya, ya shaida mata ai tare suka zo garin. Ya ce ta ce shi ne kuma baka kawo min ita mun gaisa ba. Ta furta hakan lokacin da take zuba masa miya a kan fankasan da ta zuba mishi. Amna, fita za mu yi tare zuwa wani waje. Ya furta hakan lokacin da yake kai lomar fankaso bakin shi. Ina kuma za mu? Allah ya sa dai lafiya. Lafiya lau Amne, sai alheri. Cikin nutsuwa ya gama cin abincin shi bayan ya wanke hannu ya ce, Amna, za mu iya tafiya yanzu ko kina da wani uzurin da za ki yi? Ba abin da zan yi amma tukun, wai ina za ka kai ni ka ki sanar da ni? Ki haƙuri Amne, ki je ki gani. To ni na yafa mayafina.
Tare suka fito da ita, ya buɗe mata gidan baya na mota. Ta shiga, ya rufe gami da zagayawa, ya shiga ya tada motar yana barin unguwar. Ya riga ya gama tsara hanyoyin da zai bi domin ganin ya daidaita lamarin iyayen shi, wanda dama burinsa ne tun ma kafin bayyanuwar Kalti Rahima a gare shi. Bayyanar ta ya sauƙaƙa masa lamarin, ya kuma ji daɗi domin ya san dawowarta a daidai lokacin matakin nasarar gyaruwar komai ne, wanda hargitsewar komai yake da nasaba da ita bayan duk lallamin da ya mata akan ya mayar da ita gida. Amma ta ƙi amincewa. Cikin dogon nazarin da ya yanke shawarar haɗa su ba tare da sanin kowaccensu ba, don haka a yanzu da ya ɗau Amne kai tsaye ya nufi gidan da Kalti Rahima take ba tare da ya sanar da kowaccensu game da 'yar uwarta ba. Suna 'yar hirar shi da Amniya suka iso ƙofar gidan, ya fita a motar ya nemi izinin shiga gidan daga mai gadi, inda ya amince nan take, har ma yake sake jaddada masa ai kuwa maman Bulama tana nan. Tare da Amne suka shiga, wace take cike da mamakin ina Hamza ya kawo ta, gurin wa suka zo. Allah dai ya sa lafiya. Ce uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku salam, mu kwana lafiya.